Gamsasshe cikakke game da shaida Alkur'ani game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani abu da zan so na faɗa kafin na kira mai ta'aliki, wani abu da zan so na faɗa kafin na kirawo mai ta'aliki shine, a Dr. Jamilu ya yi ƙoƙari ya warware mana wata shubaha, ya warware mana wata shubaha da waɗansu suke ganin cewa cikin matan Annabi sallallahu alaihi, ma'ana matan Annabi sallallahu ba sa cikin Ahlul Bait. Shi yasa ya ja mana wannan dogon jerin ayoyi na Suratul Ahzab. A iya daga cikin abin da malamai suke faɗa, wannan abin da shi dakta ya faɗa. Sannan abu na biyu kuma suna cewa yare ne na Alƙur'ani, in dai kalmar ahlu ta zo, to abin da yake biyo baya shine damiril jam'i na maza. Mu kalli cikin Suratu Hud, bayan Allah maɗaukin sarki, mala'iku sun yi bishara ga Annabi Ibrahim da matarsa cewa za su samu ɗa. Kaga lokacin daga shi sai matarsa, amma sai ta mamaki. Mala'iku suka ce da ita: "A ta'ajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait." Kaga daga shi sai matarsa, amma aka sa damirul jam'i na maza. Makaranta can da Allah ya ce: "Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara, qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum tasqalun." Sama sai ce: "Id qala Musa li ahlihi inni anastu nara sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabi qabasin." Kaga wannan yare ne na Alqur'ani. Da haka, kamar yadda Malam Jamilu ya faɗa, ayoyi da dama za ga suna yin shaida ne ga mafiya yawan su, za ga suna shaida ne akan nagarta ta sahabban Annabi sallama. Sannan malam yi mana wani abu guda biyu, ya ja mana aya a cikin Suratul Fatihi da kuma Suratul Araf da suke magana akan, duk da malam bai faɗi wannan ba, amma an ka duba za ga kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya zaɓi Annabi sallama, ya bayar da labarinsa a littattafan baya, haka su ma sahabbai Allah ya zaɓe su tun asali, ya ba da labarinsu a littattafan baya. Misali da Allah ya ce: "Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil." To ba sai na tsawaita ba, ayar Muhammadu Rasulullah ta yi bayani akan sifar sahabbai a cikin Attaura da sifar su a cikin Injila. Abu na ƙarshe da zan rufe ni kira mai talibi, wanda suka yi karatun Alƙur'ani irin musamman a allo, za a ce ma abu kaza kaza ne a Ƙur'ani. Misali, ɗazu da Malam Jamilu ya ja hunalika, sai na tuno cewa guda tara ne a Ƙur'ani. To in ka kalli khalidina fiha abada a Ƙur'ani 11 ne, 11 ne, amma guda takwas a ciki. Kuma fassarar da malamai suke wa khalidina fiha abada shine za su shiga aljanna, za su dawwama a ciki, ba za su fita ba. Malam Jamilu ya gaya mana cewa in ka ji an yi maganar wannan alladhina amanu a Qur'ani, to wannan ana magana ne da sahabbai kafin wani mai imani ya shigo. To ayoyi guda takwas a cikin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa sahabbai za su dawwama a cikin Alƙur'ani a cikin wannan khalidina fiha abada din 11, guda uku ta kafirai ce. Dan innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Ga wannan kafirai ne. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Kaga wannan duk da kafirai ne. Amma da Allah ya ce: "Walladina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara." Ta biyu ya ce: "Walladina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada." Nan sai dai wa'dan alayhi haqqan. Daga nan sai ka je Ma'ida: qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها، إن كرنت هذا ابن كثير، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Daga nan sai wannan aja'altum siqayata da ya ja mana, bari in ja ta ƙarshe: yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Daga nan sai guda uku: wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan.
Yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati, nan ba yukaffir, sai dai yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Aya ta ƙarshe ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Allah ya samu dace. Saboda rana Alqur'ani ce, sai nace bari ni ma ɗana.
Ai kan waɗana.
To da haka abu na gaba a wannan, muna da abubuwa guda biyu kafin mai taliki, tunda ya yi gaggawa ya zo ya zauna.
Cewa aka yanzu.
Abu na farko, muna yin maraba ga Alhaji Umar Hamza da kuma Alhaji Abba Karfi. Sannan akwai Barista Saminu Abubakar, shi ma muna yana nan tare da mu.
Daga Zaria.
Akwai kuma daga Zaria. Sannan akwai Alhaji Bashir Abdulsalam Mai Gari, shi ma yana nan tare da mu. Sannan akwai Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, shi ma yana tare da mu. Sannan kuma akwai Alhaji Imran Mai Alwabil, shi ma yana tare da mu. Sannan kuma akwai Sheikh Abdulrahman Azzamfari daga Abuja, shi ma yana tare da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kafin malam mai magana ya magana, zan su Malam Ali zo ya ɗan yi mana baiti biyu na sahabbai, baiti guda biyu na sahabbai kaɗan, wato sa'a.
Ɗan gatan Allah.